Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai sunana Bukhari Awal daga nan Gazawa TV YouTube channel. Wanda ya ɗauki nauyin shirin namu na ra'ayin matasa shine Idris Mai Shafshaf wanda yake garin Misrata. Sannan wanda yake da ƙarin bayani ko kuma yana son a tallata mai wata haja tashi, yana iya turo muna namba shi a ƙasan wannan bidiyo. Daga nan kuma sai za mu shiga cikin bidiyon mu na ra'ayin matasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron, barkamu da sake saurara da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Shayar Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Da Allah wanda suke suna da YouTube channel din namu kaso, da Allah su ci gaba da mana like ko comment insha Allah, don kuna ƙara mana ƙwarin gwiwa. Kuma wanda suke sababbi, da Allah su daure su mana subscribe kuma su mana like. Dangance da shirin Dan Malam da kun ga an samu sati 2 a saka muku ba, insha Allah wa sati wannan za mu sako shi da kumanta insha Allah bi iznillah. Sati wannan za mu yi shi, mu gyara shi, mu haɗa shi, mu sako muku shi insha Allah. Sai dangane da mun zo muku da shiri na ra'ayin matasa. Shirin namu na ra'ayin matasa, mun zo muku da wani bako fuska na san ku saba ganin shi ba. Bakon namu, sai ka yi sallamar masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai bakon namu, me sunan naku matan baya ba?
Abdulmajid Abdulaziz.
To, dangance da shirin namu na yau na cikin shirin ra'ayin matasa shine yanzu kama karatun boko yana ƙarƙarin yafi ko ya fifita dangance da karatun addinin islamiyya. Kuma su alhali su turawan ko da suka zo sun tarar da mu addinin mu, kuma sannan su iske muna saka tufafin mu, amma su yanzu sun kawo nasu suna ƙarƙarar rugusar namu. Yanzu nasu shine amma ya fifiko dangance da namu. Maimakon namu shine fifito akan nasu da su sun tarar da mu, amma yanzu nasu yana neman ya rinjaye namu. Me ye matsala? Matsala daga wajen iyaye ne ko kuma daga wajen shugabannin namu?
أعوذ بالله السميع العليم وعاقبة على المستقيم والحمد لله رب العالمين. Haka ne, sun isko mu da karatunmu, sun isko mu muna sa tufafinmu kamar yadda islamiyya ta zo mana da abinmu.
Sosai.
To amma an waye gari yau in ka duba karatunsu yana son ya rinjaye namu.
Sosai.
Kake tambaya a ina aka samu matsala? An samu matsala daga shugabannai. Na farko dai su ne masu kulawa da islamiyya, saboda in ka ɗauka ka duba tun zamanin su Sayyidina Umar, su Sayyidina Ali alaihi salatu wassalam, su ne suka zo da islama kuma su yi gwagwarmaya akan islama, kuma zamanin su aka samu demokarasi.
Sosai.
To amma kaga ba su mai da islamiyya ƙasa ba, sama suka mai da ta.
Sama suka mai da sosai.
Allahumma sauƙi. To a wannan zamani namu da aka samu gwamnatoci, sai suka ɗauki kamar karatun gana turawa sama da karatunmu na islamiyya, suka fifita shi, ba suka hiba ma, suka fifita shi.
Suka Fifita ma sosai.
Kaga gwamnati tana da laifi a wurin sosai, take da laifi. In ka ɗauka ina ne laifin gwamnati?
To ka ce gwamnati ta yi laifi, ko za ka iya ƙara mana haske dangance da laifin gwamnati?
Allahumma sauƙi. Laifin gwamnati guda ce ko zuwa biyu, in na ƙara kabbarta su su zama uku. Gwamnati a wannan zamani namu da muke cikin, dukkanin gwamnatocin da zaka kira sai ka ji da sunayensu na islamiyya na, kuma su karan kansu musulmi na, kuma ɗiyan musulmai na.
Sosai.
To ta yaya aka yi suka yadda musulunci suka ba boko ƙarfi? Shi yasa ni aza ayat tambayar da laifi wurin su ne. Me yasa ni ce da laifi wurin su ne? Idan lokacin da suka taso sun san da islama, kuma sun ga ana yin ta, kuma sun yi ta su karan kansu.
Su kana sosai.
To a yau Allah ya ba su damar da su za su kabbarta islama su ɗabbaƙa ta.
Sosai.
Sai suka maida ta ƙasa, sai suka ba karatun boko ƙarfi. Idan ka duba yau sai ka ji in ka zo makarantar boko, hatta da wata tabul ko wani biro gwamnati ke sayan shi, kuma shi gwamnatin nan sunan musulmi gare shi.
Sosai.
Amma kuma in ka je makarantar islamiyya ba za ka iske wani abu guda gashi a ce maka gwamnati ta kawo shi ba.
Sosai.
Kenan sai in aza laifi wajen gwamnati.
Haka ne.
Yau in wata musiba ta faru sai su yi gudu sai inda malamai a yi musu addu'a.
Haka ne.
Idan suka samu waraka sun manta. Idan suna cikin ƙoshin lahiya, tunaninsu ya za su yi su sa yara karatu, su yi karatu boko, ba wai na islamiyya suke magana ba, Na boko suke magana.
Boko.
Yannan waɗanda an kasa shugabannin masu jan ragamar karatun boko, su kuma ta kullum su kukansu akan karatun boko ya yi ƙasa, gwamnati ta ƙi biya, gwamnati ta yi kaza. Amma islamiyya ga ta gwamnati ba ta tallafa mata ba, amma kuma har yau baka ji malamai islamiyya Suna magana su ce gwamnati ta ƙi tallafa musu, kuma tana da yauni, tana da haƙƙi a kansu.
magana ba sosai. Kansu sosai.
Ta ɗauki yauni.
Sosai.
Tana da haƙƙi ma.
Sosai.
To amma kuma islamiyya ba za ta yi ƙorafi akan gwamnati ta ɗauki yauni ba.
Sosai.
To don me ita gwamnati ba za ta iya ɗaukar yaunin ba tare da islamiyya ta yi magana ba? Kaga wurin shi yasa na ɗauki yaunin aza akan gwamnati.
Gwamnati sosai.
Malamai su ma suna da laifi ta wani wuri, ta wurin da ya kamata su yi dawa ta zo inda gwamnatance, tunda akwai ka samu malamin da yau gashi bai da hanyar da za shi iya cewa gashi ba shi da ita wadda za shi ma gwamnati kan sako islamiyya a wajen gwamnati.
Gaskiya Bai yi, bai yi gaskiya.
Suna da.
Suna da hanyoyi sosai.
To amma sai muka sa suka sa son rai a cikin zukocinsu su malamai, saboda yau ya aka ɗauka ni malami ne, kai ba malamin ba ne misali, ko da ko kai malami ne ba kai zurfin karatu ka wata ba.
Sosai.
To idan ka zo da korafi akan islamiyya, ni kuma idan na duba ni kai wannan korafi akan wajen gwamnati, ga yadda muke magana akan gwamnati, za ni samun laihi a cikin tahiyata, sai in soke wannan korafi na, sai in ce ba korafi na ba, a ce shi.
Ƙorafi Bane a shi sosai.
To kaga laihin malamai.
Sosai.
Uwaye suna da laihi a cikin tahiyar da ake ciki. Gwamnati ya fi kowa laihi a ciki. Ban sani ba ko za ka iya tambaya kan laifin uwaye.
To Amma sai na ga ko iyaye, ni dai a ga tunanina, ko iyaye akwai suna da laihi. Me laihin su? Yanzu sai ga yaro ya taso, in yana karatu, kamar misali a ce an kai shi makarantar islamiyya, ba a damuwa da ya zo ko bai zo ba. Amma makarantar boko idan bai zo ba, idan bai zo har dukan shi ake, dan bai zo ba.
Masha Allah, me yasa ni kawo maka magana iyaye su ma suna da laifi a wurin? Saboda son shagala. An kwaɗaici ita rayuwa ta wannan lokaci, sai ka yi boko ka samun ci gaba. Shi kuma ba haka nan na
ba. Ba haka ne ba sosai.
Islamiyya za ka ci gaba in ka yi karatu ka karatu sai ka ci gaba. To amma yanzu uwaye in ka ɗauka su suke da laifi. Yaro idan ya je makaranta, kamar yadda ka faɗa, ba su damu ba. Idan ma bai je ba, ba a damu ba. Amma in bai zo makarantar boko ba, za ka ga an damu.
Sosai.
Saboda kwaɗayi irin wancan na bokon ɗin da ake yi.
Ana jin tsoron ga a koro shi kasance kenan kuma.
In ya zaka gida shi zanna kamar baban nashi ko kuma kamar mamar tashi. To ka ga laifi na uwaye na.
Sosai.
Yanda suka kula akan shi zo makaranta boko, ya kamata su kula shi zo makarantar islamiyya.
Sosai.
Kaga uba ya da damar ya bi ɗa ne ƙafa da ƙafa a wajen malam.
Wannan haka yake.
Yana da dama ya je ya tambayi malam, yau yaron nan ya zaka ko bai zaka ba, amma ba zai je tambaya ba. Amma kuma sai ka ga zo can wajen tambaya wajen Boko, wajen mushanni masu bar karantu da sauransu.
wajen boko. Sosai sosai. Yayi Abdulmajid, to sai yanzu wani irin shawarwari ne za ka iya ka ba shugabanni ko kuma iyaye ko kuma malumma?
To shawarar da zan ba su ta farko, sai in ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya saka muku da alkhairi da kuka gayyato ni a wannan wuri. Shawara ne ta farko ita ce, babban wanda ya yi ƙoƙari, wanda ya ba da damar a ƙarasa saƙo a wajen, Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi ƙoƙari. Shawara ta biyu ita ce, don Allah don Annabi, gwamnati matsayin tana musulma, su kula da musulmai. Babu wani abin da ya duniyan nan duk komi daɗi kamar musulunci.
Gaskiya.
Yau ba wani abu na ya samu siba ta yi muna yawa ba yadda musulunci da abin da musulunci yake faɗa a kai.
Sosai. Gaskiya.
Don Allah su kula, Allah ya ba su wannan dama, Allah zai tambaye su, yauni ne akan wayansu, sun san da haka, amma kuma sun shiga da su kula don Allah. Kuma su ma malamai na islamiyya, su ma yauni ne akan wayansu, su ma Allah zai tambaye su, su ma suna da damar su isar da sako a wajen gwamnati.
Gaskiya.
Su ma don Allah su kula. Uwayen ɗiya yauni ne akan wayansu, haƙƙi ne wanda Allah zai tambaya a kai.
Sosai.
Su ma suna da laifi, don Allah su kula a islamiyya. Saƙon da gare ne gare su kenan.
Masha Allah.
To, godiya muka yi, Abdulmajid Abdulaziz, mun gode, Allah ya saka alkhairi da ka karɓi gayyata mu kuma ka zo, da buƙatar nan gaba da muka gayyace ka za ka zo. Sai ka yi sallama da masu kallon mu da sauraron mu.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka muka kawo ƙarshen shirin namu na ra'ayin matasa na yau. Insha Allah sai ku tarbe mu a wani lokaci ko wani sati zan ce muku insha Allah. Amma Allah ba ku manta, ga wanda suke suna da channel ɗin namu su ci gaba da mana like dan shi na ƙara mana ƙwarin gwiwa. Su kuma wanda an sababbi cikin channel ɗin namu su yi mana subscribe kuma su yi mana ƙarawa, su yi mana like. Assalamu.